الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 9 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 5 ga watan Afril, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 249 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tarihin sahabin Annabi mai suna Sa'adu bin Rabe. Sa'adu ibn Rabe, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Su sahabbai wasu jama'a ne da suka ji daɗinsu, su sahabban Annabi ne su. Mun gano wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu Ahlus sunna hasin lalace lalace wanda ya kai ga za a kira sunan Annabi ma ba za a mai salati ba. Allah, kuna bani mamaki. Duk da haka imanin mutane ke tsallacewa. Yan tsakaninku da Allah kenan, kuna zama haka siddan kuna yi wa manzan Allah salati. Ka zauna baka komi, ka riƙa faɗin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, har zuwa 10, 20, 40 zuwa 100. Tsakaninka da Allah kana wannan? Tsakaninka da Allah kana yi? Idan aka ce abin da 'yan bida suke ba daidai ba ne, ba salata Annabi ba ne, kuma ba haka aka ce a yi ba, mun yadda. Amma kai da ka ce kai Ahlus sunna ne, kuma mai kurarin cewa sunna kaɗai za a bi, to kai kana yin salatin mai kyau kamar yadda Annabi yake cewa ku yawaita yi man salati saboda ana bijiro min da salatanku? Kana yi? Ya kai ga wannan ɗin ma ba yi ake yi ba, to ina ga kuma a kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗan salatin da ake mai, wai yanzu jama'a sai sun ga dama. Kuma bayan Annabi ya yi addu'a ya ce duk wanda aka ambaci suna na bai man salati ba, Allah ya turmutsa hancin shi a wuta. Wannan addu'an da bizanta ta sauko, iza ku yi a hankali. An gano wannan da kyau ko? Yau ko sahabi ne aka ce radiyallahu anhu, ai ka ce me? Ka ce amin. Kawai sai ga Ahlus sunna sun zauna yadda ka san yan yar bebi haka, ko yadda ka san wasu itatuwa haka, ko wasu kujeru, kawai sun yi tubur. Ba ka yake ba jama'a. Ko ba komi ka zauna majalisin hadisi, ko ba ka ƙara da komi ba ko, to za ka ƙara da me? Yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati. Kuma yanzu aka yi ma Annabi salati irin wannan yar takaitacciya haka, ba cewa ake sallallahu alaihi wa sallam ba, cewa ake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Al'umma annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk sanda kira suna annabi sai ya mai salati. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sa'ad ɗan Rabe, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce: Nuzulul Qur'an fibnatai Sa'adin, saukan Alkur'ani mai girma saboda matsala na 'ya'yan Sa'adu. An gano wannan da kyau ko? Fibnatai Sa'ad. Ja'at imra'atu Sa'adun, ja'at imra'atu Sa'adun bin Rabi' bibnataiha min Sa'adin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqalat. Matar Sa'ad ne ta zo wajen Annabi, ta taso 'ya'yan Sa'ad gaba. Faƙalat ya Rasulallah, da ta zo sai ta ce, ya ma'aikin Allah, hatan ibnata Sa'ad, waɗannan 'ya'ya ne guda biyu na Sa'ad, kad qutila abuhuma yawma Uhudin shahida, an kashe mahaifinsu a ranar da aka yi yaƙin Uhud a matsayin shahidi. Wa inna ammahuma akhadha malahuma, baffansu kuma ya kwashe kuɗin nasu kaf. Fastafa'ahu, muka nemi ya dawo da kuɗin, falam ya da Allahuma shay'an, bai bar komi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Kai jama'a, wannan abin an daɗe ana yin shi. An gano wannan da kyau ku? Irin wannan abin an daɗe ana yin shi. Kawai daga mutum ya ce ya bar wasiya za a yi kaza, tambaya, wasiya mallakawa ne? Wakafi, in aka yi wakafi aka ce wannan abin na bar ma addini, an mallaka maka ne? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Jama'a, za mu zo mai magana kan wakafi fa, kuma da dalilai da hujjoji za a yi. Duk wanda yake da magana akan maganan wakafi ko ya sa rana kawai ran da za a yi ya zo, in yana da ja ya ja. Mun gano wannan da kyau ko? Amma mutane ba san ma me suke yi ba, ba su ma san me suke yi ba, kuma ɗauka suke kowa jahili ne, ɗan son zuciya, bai yi karatu ba, koko bai shirya ya tsaya ma gaskiya ba. Jama'a, mun gano wannan? Wallahi inda rabon wasu za su sha mamaki ko wallahi za su sha. Wannan maganan ku aje ta, akwai ranar da za ta zo. Na rantse muku da Allah, akwai wasu da sai sun sha mamaki na rayuwa. Dan na rantse da Alkur'ani, akwai biyan bashi da za a yi. Ku daina ɓata ma kanku lokaci. Yanda mutumin nan Allah bai bar shi ba, manzan Allah ma bai bar shi ba, mu mabiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi yanda ake tasau ko wallahi sai mun yi wannan, ba gudu ba ja da baya akan shi. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wallahi la tankihan, ya ce kun san ta ce ma annabi, kaga waɗannan 'ya'yan, wallahi ba za a aure su ba, ko ba za a iya aurar da su ba, illa walahuma malun, sai suna da kuɗin da za a yi masa ɗawainiya. Duka ya kwashi. Jama'a, wallahi zan ba ku wani labari sai kun yi kuka, sai kun yi kuka. An gane wannan da kyau ku? Wai a zo a zauna, ni na mamakin wannan mutanen da aka zo aka yi ƙaransu, sun fasa ma'ajiya, sun ɗibi sama da miliyan 6. Su ne fa 'ya'yan mai kuɗin nan za a masa aure, aka ce a ba da naira 150,000 50 a sai masa kayan kicin, suka ce a ya yi yawa, sai dai 80,000 80. Amma fa daga cikinsu ne fa suka sace miliyan 6 da wani abu. So wannan bai yawa ba, wannan bai yi yawa ba. Kai jama'a, wannan shine addini, wannan shine sunna. Kuma wai duk wannan a ja baki a shiru, wai ba komi, wai wannan wai ya wuce.
A wanda yake tunanin wannan ya wuce, ka ce mai na ce ƙaryan shi ya sha ƙarya. Ba dai ina raye ba. Wannan dagan ni kaɗai nake yin ta, duk wanda ka gan shi rakiya yake yi. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa ana tafiya na goni yayi laushi, sai in cire shi, sai in replacing da wani. An gane wannan da kyau ko? Duk wanda ya laushi, duk wanda ka ji an goce an sa wasu ko ba aikin wani ba ne, ni ne. Sai an ƙarasa aikin. Ina nan ina nawa, kuma ina nan ina na mai gida. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba zan bar wannan abun ba, saboda yana daga cikin abin da Annabi ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki ɗan uwanka in an zalunce shi, in ka ga yana zalunci ma ka taimake shi. Yanzu wannan abin da muke ma muna neman Allah ya ba mu lada ne, saboda muna taimakon ƴan uwanmu ne da ke zalunci yanzu haka. Ba ku san me kuke ba, mu sunna muke yi. Yanzu wannan gwagwarmayar malam sunna fa nake yi, ni lada ake rubuta man laila nahar akan wannan gwagwarmayar. An gano wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Kuma ku daina bata mu kanku lokaci. Duka dagan ni ke sponsorin ɗinta. Duk wanda aka ware a gefe aka ce kai kakka ɗibi kuɗin Allah ya isa, yi da kuɗinka, ba wanda zai iya yi. Mun gano wannan da kyau ko? Ni ke sponsorin ɗinta. Zan ma ƙara wasu guda biyu kwanan nan insha. Ba zan bar wannan abun ba. In muna karanta irin wannan abubuwan, jama'a, ji nake kaman an kunna min wuta a jiki, saboda tashin hankali ba na wasa ba. Mutanen da ke cewa suna bin Annabi, wai suke wannan rashin gaskiyar, ko kunya ma babu. Abin da Annabi ya rushe a jahiliya, wai kuma shi ake yi. Ina ganin inda mutunci, kaddar mutumin nan bai mutu ya bar komi a duniya ba, ya kamata a wulaƙanta zuri'an shi? Balantana ya mutu ya bari. Idan su ba su da gado, to ku gado kuka ci? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Mu fighting ɗinmu kenan. Na farko, a tsare dukiyan wurin, a yi abin da ya kamata a yi da shi. Ni na fi ƙarfin in zauna ana min albashi ko in zauna ina cuwa-cuwa. Na fi ƙarfin wannan. In arziki ne Allah ya man daidai nawa. Mun gano wannan da kyau ko? Ba so nike sai na tsara wajen. An gano wannan? Kamar Buhari ne, me yake nema a Najeriya? Saboda kowa yake yi wannan dagan ma, saboda kowa yake yi. Inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ya kwashe kuɗin ya tafi da su duka. An gano wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sanda ta kawo ƙara sai Annabi ya ce, ya Allahu fi zalika, Allah maɗaukin sarki zai yi hukunci akan haka. Fa anzalallahu alaihi ayatul miras, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayan me? Ayan gado. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unthayayn. Allah maɗaukin sarki yana muku wasici dangane da ‘ya'yayenku, sai ce lizzakari, mun gane, ɗa namiji, mithlu haddil unthayaini, to yana da kaso na mata biyu. Wa in kunna nisa, in ko sun zamanto ‘ya'yanka duka mata ne, fauƙas natayin, sama da biyu, falahuma thulutha ma tarak, to za a ba su biyu bisa uku na abin da aka bari. Falahunna thulutha ma tarak, za a ba su biyu bisa uku na abin da aka bari. Wa in kanat wahida, in ko ɗaya ne tak, falahan nisf, to tana da mai nawa? Rabi. Wala abuwaihi li kulli wahidin minhuma sudus, wala abuwaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus. Mahaifin kuwa idan ka mutu, idan ɗanka ya mutu kana nan a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, to za a ba ku ɗaya bisa shida shida mimma taraka in kana lahu walad. Kun gano wannan da kyau ku?
Ila qaulihi ta'ala, har zuwa faɗin Allah da ya ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan, idan ya zama mutum yana gadan kalala ne, wanda bai da magaji, aw imra'atan walahu akhun aw ukhtun, sai ya zama kai da ka mutu kana da ɗan uwa ko ‘yar uwa, falikulli wahidin minhum sudus, to kowane ɗaya daga ciki za a ba shi sudusi. Fa in kanu aksara min zalika, in sun wuce biyu fa, fahum shuraka'u fi thulus, to za a ba su ɗaya bisa uku na dukiyan, sai taron dangin rabawa. Min ba'd wasiyatin yusa biha aw dainin. Min ba'd wasiyatin, bayan an fitar da wasiya, sai an fitar da wasiya duka ake raban gado. Aw dainin, sai kuma an yi raban, an fitar da bashi ake raban gado. Mun gane, idan bashi da wasiya, ya wasiya take? Daman da aka ba mutum yi wasiya a dukiyan shi gaba ɗaya, ɗaya bisa nawa ne? Ɗaya bisa uku ne. Annabi ya hana ya wuce haka. An gane wannan? In ya wuce ko za a soke wannan wasiyar, za da kuma 1 over 3. An gane? Idan ko mutum ya kwashi dukiyan shi duka ya waƙafi, ƙa'ida a musulunci familin shi duka dawa suke yi su rayu a cikin dukiyar, dukansu, har na ƙauye har na ko'ina. To kenan an hajjara dukiyan, an mata tahajir, ba siyarwa, ba gado, ba kaza, amma dangin uwa da dangin uba duka za su komo cikin dukiyar ne. Shine kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya waƙafin dukiyan annabawa, sai zama familinsu gaba ɗaya suna dawa cikin ina? Baitulmali ne su rayu. An gano wannan da kyau ku? To zuciyanku ta ƙara samu ku inda na nufa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wanda ya ce ba haka ba, ai a nan nike ai. Mun gano wannan? In aka zo sai na rubuta muzakkira lafiyayyu na ba kowa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ga mutane sun bar gemu, ka ɗauka wai gaske ne, ba komi a kawunan sai majina. In ko da ilimi to 'yan son zuciya ne, in ko ba 'yan son zuciya ba ne to jahilai ne. Dole su nemi rami ɗaya su fada, dole. Simple karatu wanda yake kamar da ABCD za a rubuta shi a cewa mutane su kasa gano wannan karatu, kuma a ce wai a ja baki a shiru, wai wannan abun wai ya wuce. Duk Kur'ani na wannan maganganun, sai ka ce ba mu san me wasiya ba, me waƙafi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan abun gara da Allah ya sa ya faru, ba don haka ba da a ce bai faru ba, sai ran da muka mutu muka bar namu, waɗannan ustazai sai su koma sai su watanda. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa yanzu duka ustazai a ko'ina a Najeriya an riga an sa musu ido. Wallahi malam, an cin gaga ustaza a rana, kafa za ka hankaɗa mu shege faɗa ruwan zafi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wasiyatan min Allah, wannan umarni ne daga Allah. Wallahu alimun halim, Allah masani ne mai haƙuri. Ashe akwai tsiyan da ake da yawa, shi yasa ya kawo halim. Banda Allah yana haƙuri, haƙƙin irin waɗannan mutanen tuni da amma duniya juyin masa. An gano wannan da kyau ku? Annabi ya ce ana wa kafilil yatim fil jannati ka hatai, ni da mai kulawa da maraya aljanna haka miki. To mai tozarta maraya shi kuma fa? Kuma daɗin Allah, su marayun nan ko to marayu ne da gatansu, komi an mutu an bari millions. Balantana ce wani ne zai an so albashi ya zo ya wani hidima. Mun gano wannan? Wanda ya ce ya hidima, a ba a nan za ka faɗi ba, sai mun haɗu gaban alƙali ne za ka faɗa. An gano wannan da kyau ko? Eh, mun yi hidiman kaza. A'a, reserving comment ɗinka akwai inda za ka yi shi, ka yi reserving shi.
Ana gane wannan da kyau ko? Wallahi jama'a, da a ce mutane sun gan mu busassun ustazai ne muke wannan dagan, sai a ce muna neman abin kaiwa bakin salati ne. An gane wannan da kyau ko? Da a bushe muke kaman kalko, da mana wannan tunanin. Allah ya sa mu dace. Amma su wanda suke yin ba daidai din ba ma, in su duka za su tuba su koma ga Allah, an gane wannan da kyau ko? Za a iya masu albashi har su koma ga Allah ba tare da sun yi aikin komi ba. Ta gaya musu ni ne na ce. An gane wannan da kyau ko? In kuma sun ce za su tuba su koma ga Allah, ku rubuto sunayensu tun daga mai gidan har na ƙasa duka za a yi musu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ammahuma, sai annabi ya kira wannan baffa nasu, faƙala ya ce a'ad ibnati Sa'adin thuluthaini, ka ba 'ya'yan Sa'ad 2 bisa 3, wa'adi ummuhuma, uwan kuma ka bata asumun 1 bisa 8, wala kama baqiya, sauran naka ne. Gano wannan da kyau ko? An gama kes ko ba gama ba? Dina ke ganin shari'a ta ja lokaci ko kakka yaudar kaman ba za a yi ba, kakka yaudar kaman ba za a yi hukunci ba, kakka bata ma kanka lokaci. Za a yi. Yanzu ca nake a jihar Adamawa ba an yi wani gwamna ba, Ingilari ne ko yi ba an ɗaure shekara 5 ba. Ina ganin gwamnan da ya kai na wata 6. Eh, na wani lokaci ne fa an ɗaure shi shekara na shekara 5. Aka je aka yi cuwa-cuwa bai da lafiya, aka ce an sake shi. Haka ne waɗanda suke cuwa-cuwan gashi nan yanzu ta nuna su. An gane wannan da kyau? Allah abin da nake ji mutane kenan. Daina wannan cuwa-cuwan ko sai ka ci ka cinye an manta. Wallahi malam lokacin ne matsala zai taso maka. Ina fatan mun gane. Sanda za ka nemi malaman da za ka je su roƙe mu lokacin kuma ba za su saurare ka ba, don duk kun gama masa rashin mutunci. Mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗauke sarki ya sa mu dace. Zikir wafati Sa'ad ibn Rabi. Kuma ka san matsalan nan ko? Wallahi alazim wannan abin da ake ko Qur'ani yana wata magana, in na tsani kaɗai ne nazari sun ci ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Wai masu irin wannan abun wai ba sa tsammanin wai ranar kiyama Allah zai tada su, wai ba sa tunanin akwai mutuwa. Kuma ba wanda fa je kallo lokacin mutuwan shi ya ɗauka wai wannan abun wai shi ba zai mutu ba, ko sai ko shekara 100 kai a nan gidan duniya ƙarshen alewa me? Ni dai ban gane ba ne. Ban gano wannan da kyau ko? Wallahi tallahi jama'a har yanzu ban gane ba. Amma ana tafi a hankali, kila za a yi man bayani. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce tuwofiya Sa'ad bin Rabi radiyallahu anhu min jarahatihi tilka allati usiba biha fi yawmi Uhud. Sa'ad Rabi ya mutu ne sakamakon raunukan da aka yi mai wanda ya je a ranar Uhud. Wa qutila yawma izin Kharija bin Zaid. A wannan rana aka kashe Kharija ɗan Zaid. Fada fanna jami'an fi kabarin wahidin. So duka fadufina jami'an, sai aka rufe su a kabari ɗaya. Falamma ajara Mu'awiya kazamuhu, yayin da Mu'awiya ya yi aikin ruwa, kun tuna aikin ruwan da muka yi bayani a karatuka na baya ko? Nada munadihi bil Madina, sai ɗan shela na Mu'awiya ya miƙe ya shela Man kana lahu qatilun bi Uhudin, duk wanda yake da ɗan uwa da kashe a Uhud, falyashhad, to ya marmaza a haɗa bayan gari. Fakharajan nasu ila qatalahum, sai mutane suka yi marmaza suka tafi wajen yan uwansu da aka kashe. Fawajaduhum rataban mathnun, sai ga su ɗanyu fatau inda ka sanya suka mutu. Kuma an yi wannan aikin bayan shekara 40 da wani abu ne bayan yaƙin Uhud. Mun gano wannan? Mun ji bayan Allah sun tsaya ma Allah jiyan da Allah ya tsaya masu. An gane, ɗanyu fatau aka same su. Shi Abdullahi ɗan Haram, jinin ma da ke jikin shi bai bushe ba. Su ma waɗannan da ba ka yi masa rauni, ga nan yanzu aka yanka tsokan na zubar da jini ba shekara 40. Jama'a, kun ji bayan Allah ko? Yi ƙoƙari ka gyara alaƙanka da mahalicinka. Duk wani shegantaka da za ka yi a nan gidan duniya fa, na farko Allah ya baka ne. Kai, ba ma Allah ba fa, su wanda ma kake ma shegantakan ba sun ga dama sun baka ne. Bahaushe ya ce babu gagararre sewa Allah ya sai bararre. Duk wanda ya ma iskanci ko in ka ƙyale shi ka ga dama ne, musamman a wannan zamanin. Kawai ka ga dama ne. Duk wanda ya shiga itin ɗinka ko kawai ka ga dama ƙyale shi ne. To balantana Allah, yawan Allah maɗaukin sarki ya ga dama wata ‘yan lalura zai sa ma duk abin da ka mallaka sai ya ƙare. Duk wani wanda yake ya tsaya maka wallahi zai gudu ya baka. Gaji wani ya cewa wani namu ne ko baka cewa a kawo ne. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Abdullahi bin Rawaha, Abdullahi ɗan Rawaha. Ta kafin mu ci gaba mu ji waye Abdullahi ɗan Rawaha, sai an yi jarabawa mu mutum biyar. Malam, waye Abdullahi ɗan Rawaha? Eh, ba ka san shi ba? Na ba ka san shi ba? Wa Dangote? Shi na kasuwa ne. Ya san wa? Ya san Dangote. Waye Abdullahi ɗan Rawaha? Allah ya sani. Ana gaya mai waye Abdullahi ɗan Rawaha zai gano ko waye. Wai kowane ustazi yana kallon tarihi, yana karanta da sauri kafin in zo wurin. Me na ka wani karatu da sauri? Mun gano wannan. In na ki tambayan ka kai mai littafi ba, ka kai karatun shiririta. Malawai Abdullahi ɗan Rawaha? Kai na kusa da shi, wa Abdullahi ɗan Rawaha? Kai na kusa da shi, wa Abdullahi ɗan Rawaha? Kai mai hula, wa Abdullahi ɗan Rawaha? Kai ba kai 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 a kun ga jama'a, shi ana da buƙata a san sahaban nan ko? Ya kamata a ce mun jahilci sahabbai? Ashe tarihi ne na da matukan muhimmanci. To abun ban haushi shine madadin waɗannan da muke karanta tarihinsu a baya, kana tambayin mutum ya iya maka bayanin wane shine wane. Ba fa cewa ka yi ka je ka zauna ka haddace larabcin ba. Kamar Sa'ad ɗan Rabe, muhimman abubuwa game da shi ne kawai za ka sa kwakwalwanka, shine wane, shine wane, shine wane, shine wane, shine wane. Kuma a tambaye ka waye Dangote, ka ce wani attajiri ne a Najeriya wanda yake da kamfanoni, misali yana da kamfanin sukari, yana da na siminti, yana da na taliya da sauransu, kuma mutumin jihar Kano ne wanda Allah maɗaukin sarki mai fice a Afirka baki ɗaya, duniya ma sun san shi wajen arziki. Shikenan, ka riga ka gama bayanin Dangote. Haka ne? To sai kai masahabi irin wannan haddan, ba sai ka karanta larabcin ba. Al'umma annabi, ina ganin kila kun gane abin da nake nufi. Tayyib. Ismuhu wa laqabuhu. Menene cikakken sunan Abdullahi dan Rawaha, sannan me lakabin shi? Abdullahi bin Rawaha bin Tha'alaba.
Sunan shi Abdullahi ɗan Rawaha, Rawaha ɗan Salaba, wa yukanna Aba Muhammad, ana mai alkunya da cewa baban Muhammad ne shi, wa Aba Rawaha, kuma ana mai alkunya da Abu Rawaha. Mun gano wannan? Wa ummuhu, mahaifiyan shi sunanta Kabsha bintu Waqid bin Umar. Kabsha sunan mahaifiyan shi, ya ga Waqid ɗan Umar. Huwa ahadun naqaba fi bai'atil Aqaba. Yana ɗaya daga cikin manyan wakilan mutanen Madina, sanatocinsu ne, amma ba masu zagon ƙasa ba. Mun gano wannan da kyau ko? A lokacin da aka zo bai'atul Aqaba, wa huwa farisiyun. Mala ya ce wa huwa farisul fursan, shi jarumin jarumai ne. Fil ma'arik, a fagen fama, ad-dariba, yaƙin da ya turnuke jarumai na ƙoƙari ko, to shi yana sama da su wajen jarunta. Allati khada hal muslimuna diddal kuffar, duk yaƙin da musulmi suka gwabza da kafirai suka bayyana jaruntansu, to jaruntan shi na gaba da na kowa. Wa ahadul qadatu thalatha, kuma yana daga cikin jagororin nan mutum uku fi ghazwati Mu'ta, a sanda aka yi yaƙin Mu'ta, jeshul umara, yaƙin da aka je Annabi ya naɗa waye kwamandan yaƙi na farko? Zaidu, Zaidu ɗanwa ne? Zai ɗanwa? Zai ɗan Harisa. Daga shi fa? Daga shi sai Abdullahi ɗan Rawaha. Daga shi sai wa? Sai Khalid ibn al-Walid. Yaƙi ne aka tafi, Annabi ya naɗa kwamanda Zai ɗan Harisa, ya ce an kashe shi sai Jafar, in an kashe shi sai Abdullahi ɗan Rawaha. Idan aka yi irin wannan fita yaƙin, sabai suna ji aka yi irin wannan bayanin, sun san dole waɗannan za su mutu. Shine Jafar ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, man taɓa tsammanin za ka gabatar da Zai ɗan Harisa a kaina ba. Yan sai Zai ya shiga aljanna sannan zan shiga. Na bai ce haka tsarin yake, yi haƙuri a tafi. Bayan sun tafi yaƙin, Annabi ya sa aka yi asalatu jami'a, aka tara jama'a. Annabi ya ce, ba na ba ku labarin sojojinku ba wanda suka tafi yaƙi? To sun tafi sun haɗu da makiya, gacin suna karawa, an kashe Zai da ɗan Harisa, ku ce Allah ya ji kanshi. Ga Jafar can ɗan Abi Talib ya ɗauki tutan yaƙi, gacin suna karawa, ga can an kashe Jafar ɗan Abi Talib, ku ce Allah ya ji kanshi. Abdullahi ɗan Rawaha ya ɗauki tutan yaƙi, sun ci gaba da buga da makiya, shi ma ga ya can an kashe shi, ku ce Allah ya ji kanshi. Annabi ya ce ga Khalid ibn al-Walid ya ɗauki tutan yaƙi, ba mu naɗa shi ba. Ya ce saifin min siyufillah, takobi daga cikin takubban Allah. Ya ce Allah ka ba da nasara a hannun Khalid. Kan kai haka ya mucike kafirai, an yi nasara. Jaishul umara, kun gane? Jaishul umara. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To kun ji waɗannan bayan Allah. Tsakaninmu da Allah, wai mu akwai abin da muka yi ma addini wanda ya ta san ma abin da su suka yi? Eh, Mutane ba san me suke yi ba. Dan daman da aka baka aka ce zo kai addini na awa 1 ko awa 2 ko ka gode ma Allah. Su ɗungurungum rayuwan suka mika wajen yin addinin, an kashe su, an raunata su, ba abin da ba a yi masu ba saboda wannan addinin. To amma kai tun da kake ma ba wanda ya taba maka zagon ƙasa don za ka yi ma addini hidima. Mun gano wannan? Kai a yi maka ba zagon ƙasa don za ka yi ma addini hidima wata manƙaba ce babba, daraja ce, don ba kowa yake ma ba. An gano wannan? Sannan kuma abin da za ka yi ma addinin ya nuna cewa abu ne mai darajan gaske, irin abin da su Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul suka riƙa yi wa manzan Allah ne. An gane? Amma da Allah ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli, Allah kun bata ma kanku lokaci. In dai aikin na Allah ne ko Allah za a yi. An gano wannan? Kowane irin aiki in dai nashi ne, Allah ya za a yi. Kowa zai yi assignment da ke kan shi ne ya bari wani ya zo ya dasa daga inda aka tsaya. Haka ne? Ka gama wanda Allah ya nufe ka da yi, kuma in za ka yi, ka yi ihsan, shine ka kyautata. Karka ce na ɗan iyakan wannan, a'a, ka yi ihsan. Isa ya ce lilladina ahsan, ya ce alhusna. Duk wanda yake rayuwa a duniya ne ya zama ba aljanna yake nema ba ko, to yayi asara. Jama'a, mu aljanna muke nema. An gane wannan? Idan muna neman wani abu na duniya ne ko, da mun je mun shiga siyasa. Mun gane? Kuma a nan ne ake sa ran nan da nan kai kuɗi cikin gaugawa ko, kuma za ka samu ka shiga. Ba lallai sai ka tsaya takara ba, ka bi wani ka gani daga cikinsu. In aka yi maka wata buɗiyar ma, to shikenan, daga lokacin shikenan ka sha kwana. Haka ne? Amma wallahi Allah ka zama shaidanmu, abin da muke nema kenan. Allah kuma ya rufa mana asiri ya ba mu aljannan nan. Kai kuma da kake ma addinin zagon ƙasa, da kake zagon ƙasa, me kake nema da zagon ƙasa? Shi ma aljanna? Amma mara kunya fa na iya faɗin haka. Amma sai mun haɗa a can ranar ƙin dillanci. A duniyan ma kafin aje, wanda zan ba ku labarin abun kunyan sai suna da yawa. Ma Allah kai mu wajen. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa huwa sha'irun, shi Abdullahi ɗan Rawaha mawaƙi ne, raƙiƙun, wanda Allah maɗaukin sarki ma baiwa, waƙan shi mai garɗi ne, shine azbul alfaz, yana da lafuzza masu ratsa zuciya. Yantaliku ash-shi'ru min bayna thanayahu azban qawiyan, yana rero waƙa yana fitowa a cikin bakin shi mai garɗi, kamar yadda mawaƙin ƙasar Hausa ya ce da ta tashi ta rangaɗo wata guda, shi kuma ya lalubo wata waƙa, ya ce daɗin tun daga kanyan kaina, ya ce sai da na ji shi har ƙaramin ɗan yatsa. Ina fatan mun gano wannan. To waƙan Abdullahi ɗan Rawaha kenan. Idan ya tsaya ya lissafo ta, ya lailayo ta, to daɗin tun daga kwanyen kai ba inda take cin birki sai ina, sai ƙaramin ɗan yatsa. Wa munzu aslama wada'a muqaddaratihi ash-sha'ariyya fi khidmatil Islam. Mala ya ce wa munzu aslama, tunda Abdullahi ɗan Rawaha ya musulunta, wada'a maqaduratihi, duk wani iko da yake da shi a shi'iriya na waƙa, sai ya juyar da ya tafi hidimatul Islam, wajen hidiman musulunci. Kun gano wannan? Aka yi kamata duk daman da kake da shi ko juyar da shi kawai kai musulunci hidima. In ma baka yi ba ko, Zai ƙare ko za ka ƙare ka bar shi? Shi sharrin duk abin da ka mallake shi a duniyan nan kenan. Mun gane wannan? Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yuhibbu shi'rahu. Annabi na son waƙan shi. Wa yastaziduhu minhu, kuma annabi har ma ƙari yake mai. An gane? Ma'ana ba annabi na mai waƙa ba, a'a, sai dai za a ce mai yi waƙa kan kaza, wane kaza makiri ne, ga abin da ya ma addini, ga abun kunya kaza da kaza, ɗan takaitaccen tarihin shi da na iyalansu, don ka saka su a cikin waƙa don a yi maganin sharrinsu. Kaga yastaziduhun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yana mai ƙarin baitittuka, yana mai ƙarin bayanai yadda zai iya tunkaran makiya Allah ya rusa abin da suke yi na ɓanna. Shi yasa annabi ya gaya ma Hassan ɗan Sabit, ya ce, cin da kai baka san waɗannan miyagun na Makka ba, duk wanda kake neman tarihin shi to ka zo ka same ni, zan gaya maka. Mun gano wannan da kyau ko? Shi kuma Balarabe yana cewa almautu lal'ar, Allah ya gara ka kashe shi da kai mai zambo. A waye gari a ce an mai zambo bai iya ramawa ba, to wallahi gara a waye gari a ce ya mutu bai rayu a duniyan nan gaba ɗaya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce islamuhu radiyallahu anhu, musuluntan Abdullahi ɗan Rawaha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda. Mala ya ce aslama Abdullahi bin Rawaha wa baya a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lailatul Aqaba. Ya ce annabi ya Abdullahi ɗan Rawaha ya musulunta kuma yi ma annabi mubaya'a a daren da aka yi mubaya'an nan, daren Aqaba, bi Makka, a garin Makka. Wahum 70, a lokacin su 70 ne. Walamma tammatil bai'a baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa bainal ansar, yayin da mubaya'a ta cika tsakanin annabi da su waɗannan mutanen Madina, ƙala Abdullahi bin Rawaha, sai Abdullahi ɗan Rawaha ya ce, ya Rasulallah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi'ita, ka shar'anta ma kanka da abin da kuma za ka sa sharaɗi na Ubangijinka, ko me kake so ka sa sharaɗi a kanmu, mu kuma za mu kiyaye. Faƙala alaihi salam, sai annabi ya ce, ashtarata li rabbi an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Ya ce ashtaritu li rabbi, na sa sharaɗi ga Ubangiji na a kanku, kar ku sake ku haɗa Allah da kowa. Wa ashtaritu li nafsi an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum, ni kuma na sa ma kaina sharaɗi ku yi tsayuwan kare ni da abin da kuke kare kawunanku da shi, da ‘ya'yayenku da kowa da komi naku. Sharaɗin Allah shine kar ku haɗa shi da kowa, ni kuma na sharaɗin ku tsayi wajen tsare ni da abin da na zo da shi na addinin Allah. Ƙalo, sai suka ce, fa'iza fa'alna zalika fama zalana, idan muka yi wannan abin da ka sa mana na sharaɗi, to mu ko meye namu? Ƙala, sai ce, aljannatu, aljanna kuke da ita. Mun gane wannan da kyau ko? Idan kuka yi zama ba kwa shirka kuma kuka bani gudunmawa wajen bani kariya da addinin Allah, to ba abin da kuke da shi illa aljanna. Ƙalo, sai mutanen Madina suka ce, rabihal bai'u, ka wannan kasuwanci ya yi riba. Wala nastaqilu, wallahi la naqilu wala nastaqil. In an komo an ce mu dawo da wannan haja, ba za mu dawo da ita ba, mu kuma ba za mu so a dawo mana da kuɗinmu ba.
Mun gane wannan abin da suke nufi shine iqala. Ka san mutum in aka yi ciniki kana daman yin iqala ko? Suka ce wannan kasuwancin yayi riba, maganar iqala kuma babu. Fanazala qaulullahi ta'ala, sai faɗin Allah maɗaukin sarki ya sauka: inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahadihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Inna Allah ashtara, lalle Allah madaukin sarki ya siya, minal mu'minina anfusahum, ya sai rayukan muminai, wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, cewa aljanna zai ba su. Mun gane wannan? Shi yasa idan ka sadaukar da kanka, in kana da dukiya ma, wannan dukiyan ka sadaukar da ita. In baka sadaukar da kanka ba, to ka sadaukar da dukiyan da Allah ya baka. Bi anna lahumul janna. Yace yuqatiluna fi sabilillah. Sharaɗin wannan cinikin shine su fita jihadi da gwagwarmaya na daga addinin Allah. Wa yuqtaluna, ay fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su. Wa'adan alayya haqqan, wannan alkawari ne na gaskiya da Allah ya masu, fit taurati wal injili wal qur'an. Wannan alkawari yana cikin Attaura, yana cikin Injila, kuma yana cikin Alkur'ani. Wa man Aufa bi ahadihi min Allah, shin akwai wanda ya kai Allah cikin alkawari in yayi? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Saboda haka ku ta bishara, kuna sanar da 'yan uwa da abokan arziki kun yi cinikin da babu asara a cikin shi. Wa zalika huwa al-fawz azim, lalle wannan shine rabo wanda yake babba. Wannan ita ce aya ta 111. Waɗannan bayanai sun zuwa cikin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na 3, shafi na 165. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wa inda hijratu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ilal Madina, yayin da Annabi ya yi hijira ko yayin da yake hijira zuwa Madina, kana Abdullahi bin Rawaha fi muqaddimatil mustaqbilina lahu, shi ke gaba na cikin waɗanda suka fito tarban Annabi. Wa inda ma ja al-iznu bi qitalil mushrikina, yayin da aka ba da izinin musulmi su fita su yaƙi mushrikai, kana li Abdullahi bin Rawaha duru butuli. Abdullahi ɗan Rawaha ya taka rawa na jarunta fi muharabati a ada Allah ada illa, wajen yaƙan maƙiya Allah, fi gazwati Badarin, a wajen yaƙin Badar. Wa inda ma da'ad Quraish lil mubaraza, yayin da Qurayshawa suka ce a zo a yi fito na fito a kara, kana buna Rawaha min awailil mutaqaddimin, yana cikin na gaba-gaba da suka fito a kara da su ilal mubaraza. Wa kharaja ma'ahu Auf buna Afra, sanda ya fito Auf dan Afra shi ma sai ya fito. Wa ma'ahu akhuhu Mu'az buna Afra, tare dan uwan shi mai suna Mu'azu dan Afara'u. Haka suka fito suka tsaya za su goge reni da makiya Allah. Walakin Utbatu bin Rabi'a wa akhahu Shayba, sai dai Utba ɗan Rabi'a da ɗan uwan shi Shaiba, sanda su ga waɗannan baƙin idon sun bayyana, kala libna Rawaha, sai suka ce mai Ibn Rawaha wa man ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi, man antum, ku ne suwa? Ku da kuka fito za ku yi karo da mu, ku ne suwa? Ƙalu, suka ce rahatun minal ansar, ai mu wasu jama'a ne daga cikin Ansar. Ƙalu, suka ce malana bikum min haja, Ba mu da bukatan ku, ku ne suwa? Sun manada munadihim. Nan da nan sai ɗan shelan kafirai ya ce, ya Muhammad, akhrij ilaina akfa'ana min qaumina, ka fito mana da waɗanda suke daidai da mu daga cikin Ƙuraishawa, amma waɗannan baƙin idan ba ruwanmu da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Wannan bayani ya zo a cikin Albidaya wan Nihaya a mujallar na 3, shafi na 273. Jama'a, mun gane wannan da kyau ku? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa shahida Abdullahi Uhudan, Abdullahi ya halarci yaƙin Uhud, wal Khandaq, kuma ya halarci yaƙin Khandaq, wal mashahida kullaha, dukkanin yaƙe-yaƙe da shi aka je, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da manzan Allah, hina stashhada radiyallahu anhu fi gazwati Mu'uta, hatta stashhada radiyallahu anhu, har zuwa lokacin da ya yi shahada fi gazwati Mu'uta, a lokacin da aka zo yaƙin Mu'uta. Shi gaba ɗaya Abdullahi ɗan Rawaha ya ƙare rayuwan shi ne jihadi kawai yake yi. Yana amfani da harshen shi wajen ba addinin Musulunci kariya, abin da kafirai suke hayan mawaƙa da zabiyoyi su zauna suna ƙoƙarin cin mutuncin Annabi da sahabbai, suna cin mutuncin addinin Musulunci da yi ma addinin Musulunci sharri. Shi kuma Abdullahi ɗan Rawaha yana daga cikin bayin Allahn da ke tsaye tsayuwa irin ta mai daka wajen siga sun kare addinin daga makircin waɗannan makiran. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Abin da ya kamata kenan, ka ƙare rayuwanka gaba ɗaya, ka sadaukar da rayuwan addinin kake son ya gaba. An gano wannan? Amma daga ran da tunanin ka kai kai gaba ko, Allah ba inda za ka bata ma kanka lokaci ne. Wanda ci gaban addini yake a gabansu ko, su ne za ga kullum suna yin gaba, suna gaba, suna gaba, suna ƙara samun matsayi da ɗaukaka iri-iri, sau da dama addinin suke ma. Kuma shi Ƙur'ani ya ce, in tansurullaha, sai ce me? Yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Muddin kun taimaki Allah, Allah maɗaukin sarki zai taimake ku, kuma tabbas zai tabbatar da digadiganku. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa ya zama dole wannan abin da aka karanta ya zame maka a zakaran gwajin dafi. Kai kaman kana yi duk abin da aka ce ka sadaukar, ka sadaukar da shi gaba ɗaya. An gano wannan da kyau ko? Ya zama addini shine a gabanka, ya zama wannan shine tunaninka. Za ka yi lokacin da za a tuna maka wannan, an taɓa cewa ka sadaukar, na abin da ka sadaukar bai ta kara karya ba, mai yiwa abin da zai dawo maka kuma ya fi wannan ninkin ba ninki. An gano wannan? To amma kama daina kallon wai abin da za a yi ma a duniya, kalli abin da zai faru da kai a lahira. An gano wannan? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce zikiru ibadatihi radiyallahu anhu. A nan za a ambaci irin ibadan Abdullahi ɗan Rawaha, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Zalla Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu yatba'u khatawati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi Abdullahi ɗan Rawaha ya ƙara rayuwar shi gaba ɗaya yana me? Yana bibiyan take-taken Annabi ne gaba ɗaya. Duk wani abin da Annabi ya yi ko ya ce a yi, yana gaba-gaba wajen aiwatar da waɗannan abubuwan. Wa kana la yufariquhu, kullum ya tare da Annabi, bai rabuwa da Annabi sam. Mun gano wannan da kyau ku? Wa ya Harisu ala huduri majalisihi, kuma yana kwaɗayin kullum ya halarci majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yastami'u ila rasulillah, yana sha'awan kullum ya ji karatun Annabi. Wa yaktadi bihi, kuma.
Kuma ya koyi da Annabi, wa yaktadi bi hadiyihi, kuma yana koyi da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa fi ahyanin ukhra yalqa ba'd ash'arihi ala sam'i rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A wani lokaci ma waƙan shi yana zubo ta kai tsaye, Annabi yana ji. Ma'ana a majalisin manzan Allah a wani lokaci ma yake rera wasu daga cikin waƙen. Ba fa waƙa irin wannan na kiɗa ba, ita waƙa na kiɗa gaba ɗayanta haram ne. Ya gano kusan wannan. Ita wannan waƙe ne, kuma ba maganan batsa, kuma babu zambo a cikinta. An gane? Ba duka waƙa ne haramun ba, waƙe ba haramun ba ne. Amma ko waƙe ne aka soka mata kiɗa, ta samu matsala. An gano wannan? Yau da ce masu waƙe-waƙen nan za su yi mutane adalci, in sun tashi waƙan sai su ɗaya mai kiɗa, ɗaya mara kiɗa. Kaga waɗanda ba son jin kiɗa sai su ji wancan, amma duka da kiɗa yake yi. Amma mawaƙin ƙasar Hausa ya riga ya faɗa. Mun gano wannan da kyau ko? Mafi yawancin mutane sai an jijjiga 'yar gangan shi. Mun gano, ya ce kai mai kiɗa a ji 'yar ganganka. Ya ce ku yi man dan darajar Tijjani. Aka aji gangan ya ta waƙa sai ki ba shi kokobo. Ya ce kai wasu sai na jijjiga 'yar gangata. Ce kai mai kiɗa buga 'yar ganganka. Ya ce ku bani dan darajar gangata. Yau da za a samu ɗaya daga cikin mawaƙan siyasa ya zo ya waƙa babu kiɗa, ba za ku saurare shi ba. Haka ne? Sai ya jefa piano a ciki. Yanzu ga yaban Annabi ma ba a yi sai an daki jita sannan za a yabi manzan Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa. To na haramun ne. Kuma zai wahala a nan wajen a ce za a yi screening wayoyin mutane duk da waɗannan gemuna da kake gani, in dai akwai waƙa sai kaga kiɗa ciki. Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah duba ko a fara? Eh? Ya? A? Ya? Da Allah ku bari masu waya ko guda 40 a nan a duba a gani yaya. Kowace waya akwai. A kiɗan ma da aka sa, ko waƙan Shata, ko Ɗan Ana ce, ko Mai Dace Sabon Birni, ko kuma Rara. Yanzu ana ko wanda waƙan shi ba waƙa Rara? Eh? Sun fi yawa? To me yasa kai baka da waƙa Rara? Eh? Ba ka san kiɗa? A kai dai baka da waya mai abin. Yanzu wannan generator naka ta ma da Bluetooth. Jama'a, kun ga generator da shi? Ko memory ma fa ba ta da shi? Ko da memory? Ba to da ba dole ka ce ba. Mun gane wannan da kyau ko? Ba memory ne. Ce ni ba na son kiɗa ne. Ko sai mun ga wayan ba memory. Kila da zai samu ta yar zuƙeƙiyar waya haka, irin wannan Android ɗin, mai yiwa Allah kaɗai sai ya fi kowa ma kaɗawa. Haka ne? To Allah ka shirya da mu mu daina ji. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.